الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى سيأدنكم بايك. وقدم علي ببدن من اليمن للنبي صلى الله عليه وسلم. Sai ga Sayyidina Aliyu ya taho daga kasan Yaman, ya kawo rakuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo yana zuwa, me ya fara gani? Fa wajada Fatima ridwanullahi alaiha mimman halla. Sai samu ga matarsa ta kwance ihrami, wa labisat thiyaban sabigan, ta ci kwalliya, ta yi ado, waktahalat, ta sa tufa mai kyau, kuma ta ci kwalliya. Fa ankara Aliyun zalika alaiha. Ali kuma sai ya ga abin da bai hankalin shi bai kwanta ba, sai ce dan me ai rana ita irin rana irin ta yau kuna ana cikin ihrami ne, yaya na ga kin warware? Fa qalat, sai ta ce inna abi amarani. Tabbas, me yasa ta kawo inna abi? Da su ce abi amarani. Me yasa kawo? Duk inda aka samu shakka ko kokwanto, in ana son magana ta tabbata sai an kawo taukidi, saboda a tabbatar da cewa lallai haka al'amarin yake. Inna din abin da ake nufi da ita harfu taukidin, harfu taukidi ne. Ma'ana inna abi, lallai, tabbas, dahir, babu ko shakka, babu kokwanto, mahaifina ne ya ce na yi haka. Fakana Aliyun ya kulu, ta faɗi haka, ai ta kwaci ka ta faɗi ƙarya za ta yi ma Aliyu, tunda ta ce mahaifinta ne ce ta yi, ba ƙarya za ta yi ba, ba ƙarya ta yi ba. Kuma shi ya san in dai mahaifinta ne ce ta yi, kuma shi ne daidai kenan, ba haka ba ne ba? To amma da sai dai ke har yanzu hankali shi bai kwanta ba. يقول ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أحرشه على فاطمة في الذي صنعت. Sai na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina fadar, ina ziga manzon Allah, ina fadar abin da zai sa ayi mana na Fatima fada. Mustaftiyan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi ma zakarat. Ina kuma neman fatawa, ina neman ƙarin bayani kan abin da ta fada din. Fa ankartu zalika alaiha, na musunta. Fa qala sadaqat, sadaqat, abin da Fatima ta fada ɗin nan haka yake, gaskiya ta fada. To kai ma fa'alta hina faradta al-hajja? Rabu da zancen Fatima, Fatima na tare da mahaifinta, ubanta shi ce mata ta yi. Kai lokacin da ka zo za ka ɗauki haraman aikin hajji ba kowa, yaya kai? Don su sun ce minna man ahalla bi kaza, minna man ahalla bi kaza. Ba lokacin Aliyu yana yamma, da ya zo lokacin an riga an tafi, zai ɗauki harama, sai manzo Allah ce wata harama ka ɗauka? Qala qultu, sai na ce na faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allahumma inni uhillu bima ahalla bihi rasuluka. Ya Allah madaukakin sarki, ni kuma ina ɗaukar harama irin abin da manzon ka ya ɗauka, haraman da manzon ka ya ɗauka. To yayi koyi da manzon Allah kenan. To sai manzon Allah ya ce masa, qala fa inna ma'iya alhadiya fala tahilla. To ya ce tunda ka shiga cikin irin wannan haramar da kai, to akwai hadaya, ni ina tare da hadaya, na shar ka shiga ciki kenan, kai ma kar ka warware ihraminka, za ka yi kirani kenan. Qala fa kana jama'atul hadi alladhi qadima bihi Ali min al-yaman wallazi ata bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mi'ata badana. Abinda Sayyidina Ali ya kawo daga Yaman da wanda manzo Allah je da shi a cikin rakuma guda 100 ne. Fa hallan nasu kulluhum wa qassaru, sai kowa ya warware ya kwance al'amarinsa, ya yi suka yi sisiye. Illa nabiyya sun yi umara kenan. Illa nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa man kana ma'ahu hadiyu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bai warware ba, kuma bai taksiri ba, don ba halin yin haka, saboda su mai kenan za su yi kirani kenan za su yi. Falamma kana yawmut tarwiya, ranar 8 ga wata ana ce da shi, wannan ranar ana ce da ita yawmut tarwiya.
Saboda ana zuwa ana kosar da alhazai, ana shayar da su ruwa, a ba su ruwa, ana ba su ruwa suna sha, saboda lokaci ne an zo aikin haji, waje ne jama'a na waɗannan kuma suna neman lada, aikin su kenan su ma abin da suka gada. Shi aj'altum siqat al-hajj wa imaratu al-masjid al-haram kaman amana billahi wal yawmil akhir. Aikin su kenan, su ma suna shayar da mutane ruwan Zamzam, ruwa kar wani Alhaji ko mai umra ya zo ya sha wahala ko ya menene, suna neman lada. Duk da sallah da kuke a cikin Makka, sallah 1000 sun suka duk inda suka zo kowa ya zo ya sha ruwa mu samu ladan su shi ma. Shine yawmut tarwiya. Wajjaha ila Mina, sai aka kama hanyar Mina. Fa ahlalna bil hajji, a lokacin wanda ya yi kira waɗanda suka yi tamattu sai su ce labbaika Allahumma labbaika hajjan. Wancan da suka yi suka kwance suka warware suka yi saisaye suka mana umara kenan suka yi, daga yau za su ɗauki haraman hajji sai su ce labbaika Allahumma labbaika hajjan. In mai ifradi ma ya zo haka, labbaika Allahumma labbaika hajjan. Wa rakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau abar hawarsa. Fa salla bi Minan adh-dhuhra wal asra wal maghriba wal isha'a was subha. Aka je aka salla azhar, aka yi la'asar, aka yi magarba, aka yi isha, ba an dare kenan ko, was subh aka yi sallah asuba, an kwana kenan, gari ya waye aka yi sallah asuba. Thumma makatha qalilan hatta idza tala'at ash-shamsu, bayan sallah asuba shi aka zauna kaɗan sai da rana ta fito. Amara bi qubbatin min ash-sha'ri fa duribat, sai manzo Allah ce a kafa masa tanti a Arafa, a je a kafa masa tanti, a kafa masa rumfa, sai aka je aka yi fa duribat lahu bi Namira, sai aka je wurin masallacin Namira, masjid Namira, sai aka kafa. Thumma rakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fasara, sai manzo Allah ya kama hanya yana tafiya yana tafiya, ana ganin inda za shi Arafa ne ya tsaya can. To Quraishawa da yake kai suna tsammanin fasara la tashukku Quraish illa annahu waqifun inda al-mash'ar al-haram. Quraishawa ca suke yanda suke cikin jahiliya, in su je mash'ar al-haram nan suke tsayawa, saboda shedan ya zo ya musu wahayi ce ai ku ne bayan Allah, ku ne kuke zaune Makka wajen ɗakin Allah, ba za ku fita ku je wani yasa ba sa fita. Ca suke manzon Allah zai tsaya nan ne. Kama kanat Quraish tasna'u fil jahiliyyati fil Muzdalifa. Fasara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hatta ata Arafa. Manzon Allah ya kama hanya hatta ata Arafa, har sai da yayi mana ya shiga Arafa kenan. An fahimta? Fawajada alqubbata qad duribat, sai samu abin da ya ce ai mishi na rumfa ko tanti ko shema ko wajen hutawa din an yi an gama binamira. Fa nazalaha, sai manzo Allah ya sauka a wajen. Hatta iza zagat ash-shamsu, yani ash-shams, sai da rana ta karkata, ma'ana lokacin azhar yayi kenan ko. Amara bil qaswa'i faruhilat, sai ce a shirya a bar hawarsa, a sa menene da menene da komai da komai za ta fi. Faruhilat lahu fa'ata batn alwadi fa khataba an-nasa, sai zo inda ya tsaya yayi ma mutane khutuba na khutubar ranar Arafa kenan, khutbata Arafa kenan. Wa qala, wannan khutubar da manzon Allah ya tsaya abin da ya ce, inna dima'akum wa amwalakum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shaharikum hadha wa fi baladikum hadha, ala inna kulla shay'in min amri al-jahiliyyati tahta qadami mawdu'un, wa dima'u al-jahiliyyati mawdu'atun, wa awwalu damin adha'u dima'ana دم ابن ربيعة بن الحارث كان مستردعا في بني سعد فقتلته ذيل، وربا الجاهلية موضوع، وأول ربا أضعه ربا عباس بن عبد المطلب فإنه موضوع كله كله. Yace inna dima'akum, tabbas lallai babu ko shakka jininku, wa amwalakum, da dukiyarku, haramun haramun ne a zubar da jinin musulmi ko a ci dukiyarsa ko a taba dukiyarsa. Mana Haramcin jinin musulmi ko dukiyarsa ka hurmati yaumikum haza. Yau wace rana ake ciki? Ranar 9 ga wata. Wace daraja ce da ita? Arafa. Ka hurmati yaumikum haza, kaman darajar wannan ranar taku. Fi shaharikum haza, a cikin wani wata ake? Watan aikin hajji, wata ne mai alfarma. Fi baladikum haza, a cikin wannan garin naku. Wani gari kenan? Makka. Mana haramci guda uku suka haɗu. Manzo Allah ce jinin mumini, jinin musulmi da dukiyarsa haka yake da haramci, yake da daraja, ba a isa a taba ba sai da haƙƙin shari'a. Ala, manzo Allah ce kowa ya shaurara, ya kasa kunnensa ya ji shari'ar musulunci, jagoranci ba da son zuciya ake yi ba. In za ka fara, ka fara da gidanku, ka yi a aikace a gani, sai a san da gaske ake. Amma ka ce kaza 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 kaza, matanka na kaza, ƴaƴanka na kaza, kai kana kaza, wallahi ba da gaske ake ba. Kuma kowa zai sha wahala, kuma kowa zai dandana kudansa. Allah ba a wasa da shi. Ala inna kulla shay'in min amri al-jahiliya tahta qadami mawdu'un. Ala, ku shaurara, inna kulla shay'in, duk wani abu, kulla shay'in ma yastahiqqu an yusamma shay' mahama qalla aw kathur min amr al-jahiliya, duk abubuwa da maguzanci ta haka kadami maudu'un, na soke shi daga yau. Duk wani maguzanci, wani jahiliya, na soke shi yau. Menene maguzanci? Mecece jahiliya? Duk tashin hankalin da aka yi saboda siyasa, duk tashin da hankali da ake ana zubar da jini saboda kungiyanci, wallahi maguzanci ne, jahiliya ne. Allah zai tsayar da kowa ya mishi hisabi. Maguzanci ne, jahiliya ne. Ina son wane, ba na son wane, kana son wane, ba ka son wane, wa ya ce ka yi haka? Abinda aka ce ka yi daban, abinda kake yi daban, abinda kake yi daban, dan ka samu abinda kake so duniya, ka tara kuɗi, ka tara mulki. Allah ba a wasa da Allah, Allah ba a yaudarar shi, Allah ba a yi mishi abinda ba daidai. Yana kallon ka, ya zara ido yana kallon ka, ka gama duk abin da za ka yi, kuma ka dawo ka rasa me kake ne, me za ka yi kuma a duniyar nan. Ka gaji da rayuwar, kana fama ya za a yi, kuma za ka je ka tarar da shi sai ya yi ma hisabi. Don an ce walau anna idza mutna turikna lakana al-mautu rahata kulli shay hayy, walakinna idza mutna bu'ithna wa nus'alu indaha an kulli shay'in. Wai da a ce in mun mutu shikenan magana ta kare, to ai da mutuwa ta zama hutu. Amma babban masifa shine in mun mutu za a tashe mu, za a tambaye mu kulli shay'in. Ribal amrin jahiliya, duk al'amari na maguzanci, duk tashin hankali da ake sanadiyar siyasa, zabe, kana ƙungiya da kungiyanci, kana son wani baka son wani, wallahi maguzanci ne, jahiliya ne, haramun ne, manzon Allah ya haramta. Wa dima'ul jahiliyyat mawdu'atu, jini kuma na maguzanci lokacin jahiliya sai a shekara 40 ana tashin hankali. Aka yi hankali, aka yi tashin hankali, yana nan bayan shekara 2, 5, 10 a sake yi, ana yi haka, kowa wannan zai ɗau fansa, wannan zai ɗau fansa, kowa na jiran ɗaukar fansa. Manzon Allah ce daga yau an soke wa'annan duk, sabon shafi aka buɗe, addinin musulunci ne, komai zai tafi kan haske, kan shari'a. Sa'an nan manzo Allah ce wa inna awwala damin adau dima'ana, wannan jini da nace na soke ba wani wanda zai nemi da ɗaukan fansa, ya ce daga gida za a fara. Jininmu da muke bi na soke daga yau babu. Huzailu ta je ta yi rayuwarta, sai da in ta sake yin wani abu. Farkon jinin da manzo Allah soke ce dima'ana damabni Rabi'ata bin al-Harith. Rabi'a ibn al-Harith yana cikin Quraisha, kabil Bani Hashim ibn Talib. Kana mustarda'an, ana shayar da jaje, a shayar da shi fi Bani Sa'adi, a cikin Bani Sa'ad ibn Bakr, nan aka shayar da shi. To ana cikin shayar da shi, fa qatalatu Huzailu, sai kabilan Huzailu suka kashe shi. To har yanzu muna neman wannan jinin, amma daga yau an soke wannan jinin, ba za a nema ba. Huzailu ta je ta zauna lafiya kenan. Kun ga inda ake abu da gaskiya ko? Wa ribal jahiliyyati mawdu'un, duk riban da ake bi ake yi lokacin maguzanci an soke daga yau. Wa awwalu riba adha'uhu riba Abbas ibn Abdul Muttalib, fa innahu mawdu'un kulluhu.
Farkon riban da zan soke, riban baffata Abbas ibn Abdul Muttalib, shine yana da cikin masu kuɗi da suke ba da bashi suna karɓar riba, ana bin mutane da yawa. Manzo Allah ce daga yau sai dai ka biya uwar kuɗi, kuɗin da karɓa babu rancen riba. Manzo Allah ya soke. Sa'an nan sai manzo Allah ce fattaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah a cikin mata, ku ji tsoron Allah, kada ka ga rauninta ko rashin gatanta ko kaza da kazanta ko menene da menene, ka yi mata abin da bai dace ba. Allah yana kallon ka, alkawari ne tsakaninka da Allah. An fahimta? Fa inna ma akhadhtumuhunna bi amanatillahi. Babban magana kenan, babban masifa kenan wannan. Ai kun ɗauko su ne da amanar Allah. In kuka cuce su kun ci amanar Allah. Da wa za ku yi shari'a? Da wa za ku yi shari'a? Ba ruwanta. Akhadhtumuhunna bi amanatillahi, da amanar Allah. In ka ci amanarta, ka cuce ta, ka cutar da ita, kai menene da menene, kana cin amanar Allah ne, da Allah za ku yi shari'a. In ka fi karfinta, Allah ya fi karfinka, aiko. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah, kuka halatta farjinsu kuma da kalma ta Allah madaukakin sarki. Wa inna lakum alaihinna alla yuti'ina furashakum ahadan takrahunahu, kuna da haƙƙi a kansu kada su kawo wanda ba kwa so a cikin gidansu, a gidanka kar ta kawo duk wanda ba ka so, ko namiji ne ko mace ko wane ne. Fa in fa'alna zalika, in suka saba suka yi wannan, fadribuhunna darban ghayra mubarrihin, a ladabtar da su ba ladabtar wanda zai cutar da su ba. Wala hunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna, wala hunna alaikum, su kuma suna da hakki akan ku. Hakkin me? Rizqakum aw rizquhunna? Rizqahunna, rizquhunna, arzikinsu Allah ya wajabta a kanka. Ma'ana Allah ka samu kaza, kaza ka samu kaza tun daga cikin mahaifiyar kaza, sai ka zo ka aure mace, ita kuma ita ma wancan mace ita ma ai an rubuta cewa ga abin da za ta samu hagarwar rayuwarta. To yanzu ya zo ya haɗe wajen da naka kenan. To shi yasa aka ce rizquhunna wa kiswatuhunna, sai a ba su arrizqu ma kullu ma man tufi bihi. Arziki shine abin da aka yi amfani da shi, aka yi amfani da shi, kuɗi ne, ilimi ne, lafiya ce, ƙarfi ne, menene mene, duk baki da sunansu arziki ake ce musu, ba kuɗi ba, arziki kenan. Wa kiswatuhunna bil ma'rufi, gwargwadon iko, bil ma'rufi, gwargwadon iko. Aka ce rizquhunna, arzikinsu, wa kiswatuhunna bil ma'rufi, gwargwadon iko. Wa antum mas'uluna anni fama antum qa'iluna, sallallahu alaihi wa sallama. Za a tambaye ku game da ni, to me za ku fada game da ni? In an tambaye ku me za ku fada? Qalu, suka ce nashhadu annaka qad ballagta wa addaita wa nasahta. In Allah ya tambaye mu lahira za mu ce nashhadu, mun shaida, annaka, cewa kai, qad ballagta, ka isar da sakonka kaman yadda ya kamata, wa addaita, ka ba da amana, wa nasahta, kai nasiha kamar yadda ya kamata, sallallahu alaihi wa sallama. To daga nan da aka fara manzon Allah haka sallallahu alaihi wasallama, qala bi isba'ihi as-sababa fara'afaha ila as-sama'i wa yankutuha ila an-nasi, sai ya daga sama sannan yake nuna wa mutane haka, Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allah ka shaida, Allah ka shaida, Allah ka shaida. To an gama wannan matsalar, an gama da ita. Thumma azzana Bilalun binida'in wahidin wa iqama, sai Bilal ya kiran sallah ya tada ikama. Fa salla zuhra, yanzu ai sallan azhar. Thumma aqama fa salla al-asra, aka tada ikama aka yi sallar al-asr. Lam yusalli bainahuma shay'an, ba a yi wata sallah tsakanin azhar da al'asar ba, jam'i aka yi, ma'ana ba a yi nafila ba tsakanin kenan. Thumma rakiba, sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya abar hawarsa, hatta waqafa faja'ala batna naqatihi alqaswa ila as-sukhairat, Sai manzo Allah ya je tsayuwar Arafa, wajen dutsen Arafa, sai faja'ala batna naqatihi alqaswa ila sukhairat, sai bari jikin cikin dabbar da yake haure yana kallon dutse da dutsen da za a tsaya a wajen shi. Wa qala Isma'ilu ila shujairat, wannan ya ce sukhairat, wannan ya ce shujairat. Waja'ala habla al-mushati bayna yadayhi. Ma ma'ana habla al-mushati? Yasa ma'ana jerin mutane da suke tafiya suna gaba gaba da shi, gaban shi yana suna tafiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma istaqbala al-qibla, sa'an nan manzon Allah ya fuskanci al-qibla. Falam yazal waqifan hatta gharabat ash-shams, bai gushe ba yana tsaye wajen, yana kan kasuwa, yana kan dabbansa har sai da rana ta faɗi. Wa zahabat as-sufra hatta ghabat al-qurs, ma'ana magarba ta shiga kenan. Fa'arrafa Usama ta khalfahu, sai ya ɗago ya Usama bayan shi, kan bayan abar hawarsa, aka kama hanya ana tafiya. Thumma dafa, da an ce thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah, da an gama tsayuwan Arafa din za a malalo, za a kwararo, za a tukuro, za a je ina mash'ar al-haram. Thumma dafa'a وقد شنق القسواء الزمام حتى إنه لا يصيب رأسها مورك رحله. Ya manzo Allah ya ja linzami ko lagaman ko menene kasuwa din aka takura mata har kanta na taba gaban siddin da manzon Allah yake. Wa yaqulu bi yadihi al-yumna, sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na fada yana nuni da hannunsa mai dama mai albarka, as-sakinata as-sakina as-sakinata as-sakina, atafi a hankali, atafi a hankali, kar a cutar da bayin Allah. Kullama ata hablan min al-hibali arkhalaha qalilan hatta tas'ada. Ba an ce ya takura ma aban ba, don aka je kan tudun yashi ko wani tsauni za a tafi shi a sake mata linzami don ta yi tsalle ta hau a tsallaka. Hatta atal Muzdalifa, haka aka tayi har sai da aka iso Muzdalifa. Fa salla biha al-maghriba wal isha'a bi azanin wa iqama, yayi sallan magruba da isha da kiran sallah da iqama. Eh, bi azanin wa iqamatayn, aka yi kiran sallah, aka tada ikama, aka yi sallah, aka tada ikama, aka yi sallah. Thumma taja'a hatta idza tala'a, yani al-fajr. Da aka gama manzo Allah yake shinge da ya kwanta, aka yi bacci kenan, ba a yi wata nafila ko wata karatu, a'a bacci aka yi har gari ya waye. Sallar fajr, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai sallaci al-fajr bi azanin wa iqama, aka yi kiran sallah, aka tada ikama. Thumma rakiba al-qaswa hatta waqafa ala al-mash'ar al-harami, sa'an nan yawo a bar hawarsa aka kama aka je inda al-mash'ar al-harami. Wastaqbala al-qiblata, ya fuskanci al-qibla. Fada Allah wa kabbarahu wa halalahu wa wahadahu. Haka manzo Allah yake, yana ta roko, yana kabbara, yana tahlili, yana kadaita Allah madaukakin sarki, hatta asfara jiddan, har sai da gari ya waye kafin rana ta fito, gari ya haske ya fito. Thumma dafa'a qabla an tatlu ash-shams, sa'an ya tafi kafin rana ta fito. Wa ardafa al-Fadl ibn Abbas, sai goya Fadl dan Abbas bayan shi. Shi kuma Fadl dan Abbas yaro ne kyakkyawa mai kyan kallo. Wa kana rajulan hasana ash-sha'ri abyada wasiman, kyakkyawan yaro ne a lokacin yaro ne, yanzu kuma ai babba ne ko. Falamma dafa annabi sallallahu alaihi wasallama marra bizzu'ni yajrina. Manzo Allah na tafiya sai ga tawaga ta mata, in taron mata su ma suna maza maza su tafi. Fatafika al-fadlu yanzuru ilaihinna, yaro go bayan manzo Allah ya ga mata shi ma su yi mishi kyau, su ma sun ga namiji yaro kyakkyawa yana kallon su haka, shi manzo Allah ya mishi haka, zai kalla haka, sai manzo Allah ya dawo da shi haka, sallallahu alaihi wa sallam. Fa akhadha an-nabi sallallahu alaihi wasallam yadahu, sai manzo Allah ya ɗauki hannunsa mai albarka, fa wada'aha ala wajhi al-fadl, sai ya dora kan fuskar sai yana kallo haka, sai manzo Allah ya dora hannunsa ya jawo da shi nan. Fa hawwala al-fadl ra'sahu min ash-shaqq al-akhar, da aka hada shi kallo nan sai koma nan yana kallo. Fa wada'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam yadahu min ash-shaqq al-akhar, aka nuna masa ai ba nan kada aka hana ka kallo ba, haddana ka daina.
Hatta idza ata muhassar, har sai aka da aka zo wadil muhassar, harraka qalilan, sai dan motsa kadan aka kama hanya. Salaka tariqal wusta allati tuhrijuka ila aljamrati alkubra, aka shiga matsakaiciyar hanyar da za ta fitar da kai aljamrati alkubra. Hatta idza ata aljamra allati indaha ash-shajara, sai da zoren Juhfa jifa. Farama bi sab'i hasayatin, yayi jifa da tsukankwani guda bakwai. Yukabbiru ala kulli hasatin min hasal hazfi, ko ya shi Allahu akbar, Allahu akbar, har aka yi su bakwai kyau. Thumma rama min batnil wadi, thumma sarafa ila al manhari. Da aka gama sai ranar sallah kenan, sai aka kama hanya zuwa inda za a yanka, inda ake mayanka kenan, inda ake yanka kamar hadaya. Fa nahara 63 badana, sai manzo Allah ya so kirakumi 63 cikin 100. Saura nawa? Saura 37, biyadihi, da hannunsa mai daraja. Thumma a'ata aliyan fa nahara ma gabara, ya ce Ali karɓi kai ma ka soki sauran abin da ya ragu. Wa ashrakahu fi budnihi, ya sharaka Aliyu a cikin mana rakunman kenan, tunda shi ma irin ihramin manzon Allah ya ɗauka, ya tafi tare da manzon Allah kenan. Thumma amara min kulli badanatin bi bud'ati, sai manzo Allah ce duk rakunman da aka yanka soke su ɗin nan, kowane rakumi a yanko nama a ciki, a yanko, a yanko, aka zo aka da duk aka sa cikin tukunya, aka tafasa, aka dafa. Faju'ilat fi qidrin fatubikhat, aka dafa. Fa akala min luhumiha wa shariba min maraqiha. Manzo Allah da Sayyidina Ali suka ci nama, suka sha kuma mai romo ko farfeso ko mai. Thumma rakiba fa afada ila albayti. Sa'annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau abar hawarsa, sai aka zo tifala kenan. Fa afada ila albayti, fa ata albayta fa salla adh-dhuhra bi Makkah, sai salla azhar a Makka. Wa ata bani Abdul Muttalib wa hum yastaquna min Zamzama, sai zo wajen bani Abdul Muttalib suna shayar da mutane daga rijiyar Zamzam, suna ɗibuwa suna shayar da mutane. Sai abin ya burge manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai ya ce in za'u bani Abdul Muttalib, ku ɗeba ruwa ku ba mutane, ku shayar da mutane. Falaula yaghlibannakum an-nas ala sikatikum lanaza'atu ma'akum, ba dan kar na sauko na je ina ɗebowa tare da ku, duniya duk ta zo ta cika a rinjaye ku akan wannan aiki ba, da na sauko ni ma na ɗeba an shayar da mutane. Amma da mutane sun ga na sauko, kowa zai bar abin da yake ne zo yi, har masu neman su sha za su zo su ma suna shayarwa. Fanawaluhu dalwan fashariba, sai aka ɗebo wa manzo Allah ruwa sai karɓa ya sha sallallahu alaihi wa sallama. قال أخبرنا محمد بن سعيد الأصبهاني قال أنبأنا حاتم ابن إسماعيل عن جعفر عن أبيه عن جابر بهذا. Wannan shine hadisu Jabir kenan. Shi hadis aikin hajji shine atwal hadisin fil Hajj wa ajma' hadisin fil Hajj. Don kun ga tunda muka faru komai filla filla ake tafiya, filla filla abin da ake nema aikin hajji, amma duk abin da ya faru a hanya ma sai an faɗa. Ka an gama da wannan ko? Alhamdulillah. Babu wani babi fil muhrimi idza mata ma yusna'u bihi. In mutum ya ɗau harma aka zo ana aikin haji sai ya mutu, to ya za a yi da shi? Ya shiga harma ana aikin haji sai ya mutu. قال أخبرنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد هو ابن زيد عن أيوب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال يتي بين رجل واقف مع النبي صلى الله عليه وسلم بعرفة. Wani mutum yana tsaye tare da manzo Allah Arafa, an je aikin hajji ranar sayo Arafa kenan. Fawaqa an rahilatihi aw qala fa aqasathu, sai faɗi kan daga bar hawarsa ko ita ta kada shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mana sai ya mutu kenan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce igsiluhu bima'in wa sidrin, ku yi mishi wanka da ruwa da ganyen da magariya. Wa kaffinuhu fi thawbaini, ku yi masa likafani a cikin tufa guda biyu, ma'ana abin da sama da kasan shi gidan da ya taho da su.
Wala tuhannituhu, kada ku sa mishi turare ko abu mai kanshi. Wala tukhammiru ra'sahu, kada ku rufe kansa. Fa inna Allah ta'ala yab'athuhu yawm al-qiyamati mulabbiya. Allah zai tashe shi ranar tashin alkiyama, kowa na ta kansa, shi kuma yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Lokacin duniya duk baki ɗaya halitta kowa hankalin shi ya tashi yana neman me za a gani yau. Amma wannan da ya mutu a cikin aikin haji, manzo Allah ce fa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbiyan. Ma ma'ana mulabbiyan? Halata kaunihi mulabbiyan, yana talbiya. Kaga wata daraja kuma ko? Eh? Babun fil muhrimi idza mata ma yusna'u bihi. Wai me kenan? A gashi ya kawo mana unwani babi mu. Ai fiqhun su kenan ai. Babun wai me kenan? Fil muhrimi. Eh? Wanda duk ya ɗauki harama, al muhrim idza mata ma yusna'u bihi. In ya mutu me za a yi da shi? Har gobe mutum ya mutu haka za a yi da shi. Sallallahu alaihi wa sallam. Babu zikri fi tawafi was sa'i bayna safa wal marwa. Babin da ya zo ana tawafi me za a yi, me za a ce, haka kuma sa'ayi safa tsakanin Safa da Marwa. Qala akhbarana Abu Asim an Ubaydillah bin Abi Ziyad an al-Qasim an Aisha qalat, an karbo daga Nana Aisha Allah ya kara mata da tace, inna ma ju'ila at-tawafu bil baiti wa ramyi al-jimari was-sa'i bayna safa wal marwa li iqamati dhikrillah. Da tawafi da sa'ayi da rami duk aine dan a ambaci Allah madaukakin sarki. Qala Abu Asim yarfkana yarfa'uhu, yana daga wannan hadisi sallallahu alaihi wasallam marfu'i kenan. Qala akhbarana Abu Nu'aym wa Muhammad ibn Yusuf an Sufyan an Ubaydillah ibn Abi Ziyad an al-Qasim an Aisha an an-nabi sallallahu alaihi wasallam nahwahu. Babu wani babi da ya zo ciki fi faskhil hajji, a cikin warware aikin hajji a mai da shi ya zama mai umura ko da ba su san da wannan ba. قال أخبرنا نعيم بن حماد قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن بلال بن الحارث عن أبيه قال قلت يا رسول الله، نتي يا منزو الله صلى الله عليه وسلم، فسخ الحج لنا خاصة أم لمن بعدنا؟ Warware aikin hajji a shigar da umra din mu ne kadai aka ce mu yi koko a'a? Qala ballana khassa. Wannan hadisin ma'ana akwai magana akan shi, don mun karanta ayi suraq faqama Suraqatu ibn Ju'tham faqala ya Rasulullah alana khassatan aw la? Qala sai ce lil abad, har abada. Wannan aikin ya shiga kenan, sun shiga umra da aikin hajji sun shiga kenan. Babu man itamara fi ashhuril Hajj, babin da ya zo na bayanin wanda ya umra a cikin watannin aikin hajji. Waɗanne ne watannin aikin hajji? Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. To in mutum yayi umra cikin waɗannan watanni yaya hutun sheki? قال أخبرنا سهل ابن حماد قال حدثنا شعبة عن الحكم عن مجاهد عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم ياتي هذه أمرة استمتعنا بها، وأن أمرة مكي تمتع إليتا، فمن لم يكن معه هدي، دون دبي هدايا با، فليحل الحل كله، يكونش أيكنسا. Sa'annan albashi ranar 8 ya zama umra kenan, ranar 8 ga wata, labbaik Allahumma labbaik hajjan. Faqad dakhalat al-umratu fil Hajj ila yawm al-qiyamah. Haka hukuncin yake kenan. Umra ta shiga cikin aikin haji ila yawm al-qiyamah, har ana da kasa.
قال أخبرنا جعفر بن عون قال حدثنا عبد العزيز ابن عمر بن عبد العزيز عن ربيع بن صبرة أن أباه حدثه أنهم صاروا مع النبي صلى الله عليه وسلم حتى بلغوا عسفان. Sun tafi tare da manzo Allah har su kai Usfan. Faqala lahu rajulun min Bani Mudlij, sai wani mutum cikin kabilan Bani Mudlij ya ce masa, yuqalu lahu Malik ibn Suraqa, sunan shi Malik ibn Suraqa aw Suraqa ibn Malik, iqdi lana qada'a qaumin wulidu al-yawma. Ya to kai muna wanda aka haife su yau me ke hukunci? Qala, sai ce, inna Allaha qad adkhala alaikum fi hajjikum hadha umratan, tabbas Allah ya shigar muku cikin wannan hajjin naku umra. Fa idza antum qadimtum faman tatawwafa bil baiti wa bis safa wal marwa faqad halla illa man kana ma'ahu Hajj. In kuka zo, duk wanda ya tawafi yayi sa'ai Safa da Marwa, wannan aikin ya warware kai tsaye, ya zama umra. Sai dai wanda ya koro hadaya daga wajen Makka, to ya zama mai kirani kenan. Amma duk in yadda ka shiga kana sa'ai da Safa da Marwa, wannan aikin ya zama umra kai tsaye. Sai ka kwance kayanka, kai mai kai shi, sai ka shiga harkarka sai ranar 8 ga wata, sannan ka labbaika Allahumma labbaika hajjan. Babu wani babi ka mi'tamara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, umra nawa manzon Allah yayi. قال أخبرنا شهاب بن عباد قال حدثنا داود بن عبد الرحمن عن عمرو بن دينار عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتمر أربع عمر. أو أن الرواية أكتش منذ الله يا أمرا سهدو، عمرة الحديبية وعمرة القضاء أو قال عمرة القصاص، شك شهاب بن عباد من قابل، والثالثة من الجعرانة، والرابعة التي مع حجته. سهدو كيناكو. Babu fadlil umrati fi Ramadan, babin da ya zo na bayanin falala a falalan da ke cikin umra a cikin watan azumi. قال أخبرنا أبو عاصم عن ابن جريج عن عطاء عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لامرأة، منذ الله يفعل وتمتا ائتمري في رمضان، كي عمرة أتكين وتن أزمي، فإن عمرة في رمضان تعدل حجة. أي yin umra a cikin watan azumi ya yi daidai da aikin hajji, ladan da za ki samu. Ko? Falalan aifi ne fadlu umrata fi Ramadan. Aina mahallu shahidi? Fa inna umratan fi Ramadan ta'dilu hajjatan. قال أخبرنا أحمد بن خالد قال حدثنا محمد بن إسحاق عن عيسى بن معقل أو معقل بن أبي معقل الأسدي أسد خزيمة قال حدثني يوسف ابن عبد الله بن سلام عن جدته أم معقل قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عمرة في رمضان تعدل حجة. Yin umura a cikin watan azumi ya yi daidai, wannan umuran ta yi daidai da aikin hajji, ladan da za ka samu. E ba lalle ne zamo daidai 100% ba, ma'ana za ka samu ladan wanda ya aikin hajji. Babul miqati fil umrati, babin da ya zo na miqati. Me yasa aka ce da aka ce yin umra a cikin watan azumi za baka ladan wanda ya aikin hajji? Ma'ana zai zo daidai da wanda ya aikin hajji ko kuwa a'a akwai bambanci? Eh, me bambanci? Eh, aikin me yana cikin? Eh, to mu haka aka fada ai, baka ji abin da aka fada ba kenan. Eh eh.
Ba tambayar da muka yi ba kenan. Ko haka abin da muka mun cewa ya fi ne? Saboda darajar Ramadan. To, ma'ana aka ce kana da lada irin nawa ne, ka zamo daidai da shi kenan 100%? Kasancewan ma ana kwatanta ka da shi alama ce na me? Ina asalin darajar? Tana ce. Anta mulhaqun bihi. Babu almiqati fil umra. To, in mutum ya je aikin hajji kuma yana son ya yi umra, ina miƙatin shi? A ina zai ɗauko, ina zai ɗauko a haraman umra ɗin? Ba shi ne almiqatu fil umrati ba? قال أخبرنا محمد بن يزيد البزار قال حدثنا يحيى بن زكريا قال حدثنا ابن جريج قال أخبرني مزاحم ابن أبي مزاحم عن عبد العزيز بن عبد الله عن محرش الكعبي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج من الجعران حين أنشأ معتمرا. Manzo Allah ya fita daga Ji'ran lokacin da ya fara umra. Fadakhala Makkata laylan, ya shiga Makka a cikin dare. Faqada umratahu, yayi aikin umransa. Thumma kharaja min tahti laylatihi fa asbaha bil Ji'rana kaba'itin. Ya fita cikin dare, ya waye gari daga Ji'rana kaman Ji'rana ya kwana. An fahimta? قال حدثنا صدقة ابن الفضل قال حدثنا ابن عيينة عن عمرو سمع عمرو بن أوس يقول أخبرني عبد الرحمن ابن أبي بكر يقول. Nan ne mahallin shahid zai fi fitowa sosai. Abdurrahman ibn Abi Bakr ya bani labari ya ce, amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya umurce ni sallallahu alaihi wasallama, an urdifa Aishata fa umiraha min at-tan'im. Na ɗauki Aisha akan abar hawata, na je ta yi umra daga Tan'im, ta ɗauko niyyar umra a shigo ta yi aikin umra. Mahallu shahid ya fito ko? Ko kuwa? Qala Sufyanu kana Shuba yu'jibuhu mislu hadha al-isnad. Qala haddathana Ahmad bin Yunus qala haddathana Dawud al-Attar عن ابن خثيم عن يوسف ابن ماهك ابن ماهك أو ماهك ابن ماهك عن حفصة بنت عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق. Irin wayannan sunan nake dabara da azanci baya karanta su. Kai ka zauna Mahak, sai yana kana kaiwa wajen sai ka tuna shekaru 40 baya da ka karanta wajen malamin da ya gyara maka ga yadda aka faɗa. Dabara baya karanta, za ka ce Mahik, Mahak. To amma Ibnu Mahak haka haka yake, don ba sa wasali. Eh? Ai kowane mutum yana da hafiza, yana da zakira. Guda nawa kenan? Hafiza da zakira. Hafiza wanda ke abin inda ke kiyaye abubuwan da suka shigo maka duka ma'lumat. Yanzu yanzu da ka ji magana ya shiga cikin kwakwalwarka, ta shiga cikin kwakwalwarka ko? To shi kenan. In wani abu bai shigo ba to tana nan wajen. In wata magana kuma wani abu ya shigo sai wannan ta je baya, wannan ya zo, wannan ta je baya, wannan je baya, har duk bayan da ta je tana cikin ƙwaƙwalwa. Dalili, wani abu kana son ka tuna shi ka shekara 20 ko 30, da ka fara tunanai sai ga yana zuwa. Wani ya zo da wuri, wani kuma ya samu jinkiri. Yana nan wajen. Hafiza kenan ko? Zakira kuma in ka fara neman abin ya zo sai ga Allah ya kawo maka shi. To galibi abubuwan sun fi zuwa ne in kana sallah, saboda shedan ya shagalantar da kai yarka rasa ladan sallah, sai ga yana tuna maka abubuwan da suka wuce shekara 20, shekara 30. An Hafsata binti Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq an abihi Wannan zahiri ne cikin kisan Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa an san shi da kaifin hankali da iya abubuwa tun abubuwa. Wani zai ce, ya Imam Abu Hanifa, na je na an ba da amana, na je na ajiye wani wuri ko dukiyata ko amana, na manta, na rasa inda na ajiye, na rasa yadda zai yi. Ya ce to ka je ka tashi da daddare ka yi sallah ko raka'a biyu ko raka'o'in da ya fada masa, za ka tuna. Ya tashi ya yi sallah, kashe gari sai ya zo, ya Imamu Abu Hanifa, ai na tuna. Ya ce ai na san ba zai bar ka gama sallar ka lafiya ba. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li Abdurrahman bin Abi Bakr ardif ukhtaka, ya'ni Aisha, ka ɗauka goye ‘yar uwarka, ma'ana Aisha, ka ɗauke ta kan abar hawarka, wa amirha min at-tan'im, ka je Tan'im ta ɗauko harman umra, fa idza habatat min al-akamati murha faltuhrim, in aka sauka daga tsaunin da ake ka ce ta yi harama, fa innaha umratun mutaqabbalatu, fa innaha bit-tawkid, at-tawkid mimman min an-nabi sallallahu alaihi wasallam, umratun mutaqabbalatu. Babun fi taqbil al-hajari, babin da ya zo na sumbantan hajar al-aswad. قال أخبرنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر أن عمر قال، سيدنا عمر يتي إني لأقبلك وإني لأعلم أنك حجر ولكني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك. سيدنا عمر كنا abin da ake ce ma ibada ko addini shine mai i karkai dukkan addini kenan. In ba haka ba, duwatsu ne guda biyu a cikin Makka, aka ce wannan dutsen ka sumbance shi ka girmama shi, wancan dutsen ka je ka jefe shi. Abinda ake so shine abin da aka ce ka yi nan sai ka yi, abin da aka ce ka yi can sai ka yi, to ka yi ibada kenan. Amma me yasa ya aka yi wannan ba aikinka ba ne, ba aikinka ba ne. Wanda ya ce ka yi, in ka yi dan shi shine ka yi ibada. Amma dan kai ka gano hikimar, don ka gano sababin, to ka yi ne dan kwakwalwarka ta ba. Duk inda kwakwalwarka ta kai da gane-gane, ta zo wani abin ba za ta gane shi ba, kuma dole ta yi haƙuri. Ta zo wani abin ba za ta gane shi ba, kuma dole ta yi haƙuri, don kwakwalwarka ba Allah ba ce. Allah ya halicce ta, mahaluka ce. Duk wani mahaluki kuma yana da ikon da Allah ya bashi da abin da Allah ya hana shi. An fahimta? Eh? Lokaci ya cika? Mu karasa hadisi ɗaya. قال أخبرني أبو عاصم عن جعفر بن عبد الله بن عثمان قال رأيت محمد بن عباس. سيدنا عمر يجي زي سنبنci حجر الأسود, ya ce ni na san kai dutse ne ba abin da za ka yi, amma na ga manzon Allah yana sumbantar ka, shi yasa nake sumbantar ka. Tunda manzon Allah ya sumbance ka ba ruwa na, me dalili, me yasa, kai na hikima, me ce a'a, manzon Allah ya yi shi na koyi. قال أخبرنا أبو عاصم عن جعفر بن عبد الله بن عثمان قال رأيت محمد بن عباد بن جعفر يستلم الحجر ثم يقبله، يرى سنبنتش، ويسجد عليه، فقلت له ما هذا؟ سيدتي ميكا كي هكني؟ فقال رأيت خالك عبد الله بن عباس رضوان الله عليه يفعله. إيش أين خالك عبد الله بن عباس yana aikata shi sa na yi. Thumma qala ra'aytu Umara fa'ala, shi kuma ya ce na ga Umar yana yi. Thumma qala inni la a'lamu annaka hajarun walakinni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu hadha. Ba na wancan takarda.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.